Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya, inda a jihar Zamfara za ku ji cewa wato gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal, ya tabbatar da zai yi zaman sulhu da 'yan bindiga, amma sai dai idan sun ajiye wato bindigunsu, wato sun ajiye ta'addancin da suke yi kenan. Saɓanin wato yadda wato gwamnan wato jihar Kaduna, wato Uba Sani, ya tabbatar da zai zauna da 'yan bindiga, sai dai shi amma bai tabbatar da cewa wai lallai sai sun ajiye makamansu ba. Wanda idan baka manta ba, Uba Sanin wato ya yi wannan batu ne don wato irin kashe-kashen da ake yi wa wato al'umma a jihar Kaduna. Amma Dauda Lawal wato na jihar Zamfara ya tabbatar da cewa ba zai yi sulhu da ɗan bindiga kuma bai ajiye makamansa ba, domin babu shakka Dauda Lawal yana tabbatar da cewa a wannan lokaci yana samun nasara a wato game da 'yan bindiga. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan labarai namu domin ka ji abin da muke tafe da shi akan batu na taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. A ƙasar Amurka kuwa, shugaba Trump na ci gaba da nanata wato kwashe Falasɗinawa daga yankin Gazan baki ɗaya domin mai da su wato ƙasashen Masar da kuma wato ƙasashen Larabawa. Sai dai kuwa duk da wato rashin goyon bayan da shugaba Trump ke ci gaba da samu game da wato wasu ƙasashen duniya, amma hakan bai sare masa gwiwa ba, sai illa wato Trump ɗin da ke ƙara maimaita cewa ƙasashen Masar da kuma wato ƙasashen Saudiyya ba su zauna da Trump ɗin sun ji dalilin da ya sa wato zai kwashe Falasɗinawan ba. Sai dai Trump ɗin na ganin cewa dawo da wato Falasɗinawa ƙarƙashinsa da kuma mamaye yankin Gaza su dawo ƙarƙashinsa, hakan zai dawo da wato Falasɗinawan wato cikin hayyacinsu da kuma farfaɗo da wato Gazan da yadda take ciki. Sai dai wato ƙasashen Masar da Jordan da kuma sauran ƙasashe wanda ba su goyi bayan wato Trump ɗin ba na ganin wato wannan mataki na Trump ɗin na iya wato haifar da wato na iya aiwatar da wato asarar wato Falasɗinawa, wanda hakan zai dawo wato daƙushewar Falasɗinawa a yankin Gazan baki ɗaya. Shi kuwa Trump na ganin hakan fa ba daidai ba ne, domin shi yana ganin wato zai farfaɗo da wato Falasɗinawan ne domin wato bunƙaso da wato yankin Gazan baki ɗaya da ya ɗaiɗaice a yankin, wato ya ɗaiɗaice a faɗan da aka yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa a wato rikicin da ya gabata. Wanda idan baka manta ba, kawo har yanzu ana ci gaba da musayan wato Falasɗinu da kuma Isra'ila tsakanin wato mayaƙan Hamas da kuma wato mayaƙan wato Isra'ila, domin wato farfaɗo da wato ingancin wato kyakkyawan tsaro da kuma wato sulhu tsakanin su. Masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Idan kuwa muka dawo gida Najeriya, batu ne akan batun wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato batu akan 'yan bindiga. Wanda babu shakka ka san cewa da dama daga cikin wasu jihohi a faɗin wato Najeriya suna fuskantar ƙalubale na wato batu akan taɓarɓarewar tsaro. Kamar idan muka yi duba da wato jihar Katsina, wadda Dikko Umar Radda wato yanda ya kasance wato gwamna a jihar, wanda kawo har yanzu 'yan bindiga suna ci gaba da kai wato hare-hare a wato wasu ƙauyuka. Duk da wato gwamnan wato yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin wato ya ba da kyakkyawan tsaro a wato kafatanin jihar tasa.
Kamar yadda a jihar Kaduna, wanda Uba Sani shi ne ya kasance wato gwamna a jihar ta Kaduna, wanda idan baka manta ba a kwanan nan ne ya yi magana akan batun wato zaman sulhu tsakaninsa da 'yan bindiga. Wanda ba don komai ya bayyanar da zai yi wannan zaman sulhu ba sai illa baya ƙaunar ya ga wato ana kashe masa al'umma a wato faɗin wato jihar ta Kaduna. Kamar yadda a jihar Zamfara ma, sai dai amma a wannan lokaci ana samun gagarumar nasara a jihar ta Zamfara, duba da yadda wato gwamnan na iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya tabbatar da wato ya kawar da 'yan bindiga baki ɗaya a yankin nasa. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan, wanda idan ya kasance shigo kan channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.